أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. A madadin 'yan uwa musulmi na kusa da na nesa, yara da manya, maza da mata, mu ne kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tsaya kan bayani akan athari na tabi'ul atba wajen bin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayanin abin da Imamu Malik ya faɗa a Zamzam da abin da Imamu Ahmad ya faɗa, da kuma keɓantar da Allah ya wa wannan ƙarni na ɗaya da na biyu da na uku da baiwa da daraja wanda kowa ba zai samu irin shi ba. To yau za mu ɗora a kan inda muka tsaya zuwa abin da Allah ya hore. Muna roƙon Allah ya datar da mu da abin da shi yake so kuma wanda ya yarda da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ci gaba da bayani, ya ce falqarnul awwal, ƙarni na farko na sahabbai, hasahumullahu, Allah ya keɓance su bi hususiyyatin la sabila li ahadin. Allah ya keɓance su da wata irin daraja ta keɓantattar darajar da babu wani tafarki li ahadin ga wani ɗaya ayyar haƙa ya ko riski gubara ahadihim, ko ƙura ma, fadlan an amalihi. Shine mai Yaƙutatul Farida ke cewa wala matma'un fi naili fadlu sahabatin ɗinnan, wanda idan ka je ka ɗauke shi ka dubi Muniyatul Murid ka ƙara haɗa su, za ka sha mamaki. Wa yana cewa idan kana so ka kwatanta aikin sahaba da namu, to za ka kwatanta tashin tsuntsu durwa da rairahin tururuwa. Tsuntsu durwa, malamai na misalin shi, idan ya tashi daga nan ya je Zamfara kiyo, a yini ya tsaya kusa, zai je ya yini ya yi kiyo kuma zai dawo. Sannan akan sanin hanya, idan zai tafi fiffiken shi na dama ya taɓa wannan ƙofar, to in ya dawo sai na hagu ya taɓa inda na dama ya taɓa ɗazu, bai kuskure inda ya bi. To wannan tsuntsun mai saurin tafiya, mai nisan kiyo, tare da ƙwarewa ga sanin hanya, to idan za ka kwatanta tahiyar tururuwa da irin wannan tafiyar nashi, to shi ne ɗan somere na misali tsakanin aikinmu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai duk ana faɗa ne saboda mutane su shiga taitayinsu, amma muƙamin ya wuce haka, muƙamin ya wuce haka. To shi ne malam ya ci gaba da bayani, su Allah ya keɓance su ko ƙura mutum bai isa hisamu tasu ba, fadlan an amalihi, daɗa balle batun aiki. Li'an Allah azza wa jalla, don Allah mai girma da ɗaukaka, kada hassahum, ya keɓance su bi ru'yati nabihim alaihi salatu wassalamu, suna ganin manzon Allah, wa mushahadatihi, kuma suna halarta wurin da yake zaune su zauna tare da shi, wa nuzulil qur'ani alaihi gabban ɓariyan, kuma qur'ani yakan sauko yana ɗanye shatab ga su zaune. Talaqawnahu min fammin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukan ga mutanen da suka yi hadda ƙur'ani a gaban waɗanda suka iya, wani in yana karanta ƙur'ani wallahi sai ka yi kuka saboda daɗin shi. To amma ba wanda ya iya karanta ƙur'ani duniya irin Rasulullahi. To su kuma sukan karɓi ƙur'anin ne daga bakin annabi direct. Wayannan mutane ma ajallahu sha'anu, Allah ya saka musu da alkhairi. To suna karɓan ƙur'ani daga annabi hina talaqahu, shi kuma lokacin da yake karɓar shi min fami Jibril alaihi salam. Wa khassahum, kuma Allah ya keɓance su bil qitali bayna yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, su yi yaƙi annabi na kallo. Annabi zai ce wani ga wani ikaza, wani ikaza, ga takobi ga hannunsu, ga takobi ga hannunsu, la ilaha illallah. Wa nasrihi, tare da taimakon manzon Allah. Duk abin da manzon Allah ka so a taimake shi, za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko menene. Wa himayatihi, ina iya tuna wani sahabi na manzon Allah ana kiran shi Allahumma salli ala Muhammadu wa ala Muhammad. To zan tuna sunan Allah yadda, wanda ya je kaso Sham ya ga fitila lokacin masallatai, ko mu dai baya bayan nan mun san yadda masallatai suke da duhu.
Da in ka shiga wani masallacin karkara ka ga ginshiki ya yi 30 da rana, in ka ga bilbili ya yi fursi ka shigo da gudu, bale da dare. Tamimu Dari kenan. To shi Tamimu Dari da ya je can Sham sai ya ga fitila, sai ya sau irin a ci balbal ɗin nan ma dai, da ya zo sai ya saka masallaci. Inda asuba manzon Allah ya fito sai ya ga masallaci ya haske. Ya ce, wa ya samu ya fitila masallacin nan? Sai ya ce, ha ana ya Rasulallah, ni na je wajen fatauci na ga wannan san'iya, sai na ɗauko na zo da shi don mu haskaka masallacinmu. Annabi ya ce, Allah shi haskaka kabarinka, Allah shi sa haske a rayuwarka. Wato addu'an manya ba ƙarama ba ce. Wannan hasken kabari shi ya samu, hasken rayuwa kuma tarihin Tamimu Dari mashhur ne, wanda sai da ya zagaye duniya bi a kamaliha, har inda Yajuju wa Majuju, har inda Dajjal sai da ya je suka yi hira mai yawa, kuma ya dawo ya gaya wa sahaba ga abin da ya faru da shi, wanda kisa ce mashhura. To a taƙaice wannan kenan wajen wa himayatihi, da kiyaye manzon Allah. Shi wannan sahabin da ya kunna fitila, manzon Allah bayan addu'a ya ce, wallahi da ina da ɗiya raye da wallahi da na auren maka, saboda jin daɗi. Wani daga cikin sahaba ya ce, ina da ɗiya ya Rasulullahi, ina ruwanta, ina ƙauronta, ban son ko a ganta, a raina ina so a ce ta kasance matarka, na baka ka bashi ya Rasulullahi. Annabi ya karɓa ya bashi, saboda ya kunna fitila masallaci. Wannan zaka gano matsayin sahabban nan. Shi kuma mai masaukin manzon Allah, Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, kowa ya san sira ta wannan auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da aka zo ana hanya, ya zo yana zagaye inda manzon Allah yake kwance da iyali cikin dare. Sai manzon Allah ya fito ya ce, ah, Abu Ayyuba, me ke faruwa? Ya ce, ya Rasulullahi, muna hanya ne, kuma yanzu kana cikin hema kai da iyali, kana cikin hema kai da iyali, ina jin tsoron Yahudawa wannan da kai aure daga ɗaya daga cikinsu su zo su yi muna illa alahi ni girra, su zo cutar da kai ya Rasulullahi. Annabi ya ce, akan haka ka zo ka yi gadi na? Ya ce ƙwarai. Ya ce, to ina roƙa maka Allah, Allah ya yi gadin ka a duniya, Allah ya gadin ka a lahira, Allah ya sa rayuwarka albarka. Abu Ayyuba ya koma. Ana nan halifancin Sayyidina Abubakar, halifancin Sayyidina Umaru, aka aika shi tare da rundunar yaƙi don su je su kai musulunci a wani gari Istanbul. A wancan lokaci ba ƙasa ce ta musulunci ba, amma yanzu daula ce ta musulunci. Da suka je da dare, kamin su shiga gari sai Allah ya jarabce shi da ciwon ciki, sai ya rasu. Mutanen garin suka ji labari, suka zo suka tattaru. Sahabbai sun shagaltu da jajahizi, su kuma sun zo cewa lallai wa'annan Larabawa ne sun zo da wani abu wanda ba mu yarda da shi ba, don haka su ɗauki gawarsu su koma da ita inda suka fito, wallahi ba za a binne musu Balarabe kasan. Lokacin ba musulunci ya dame su ba, su dai kabilanci. Sarkin ya fito ya ce, me ya faru? Suka yi mai bayani. Ya ce, ga wuri na bayar, ku rufe shi. Aka yi ta jahizin Abi Ayyub al-Ansari. Da aka rufe Abu Ayyub al-Ansari a wurin, sarkin ya kira soja cikin sojojin shi ya ce, ka yi gadin kabarin nan sai da safe. Ya yi gadin kabari, safiya ta waye, aka ɗauke wannan soja, aka kawo wani, aka ce shi gadin kabarin sai yamma, saboda wa'yancin da suka zo da fauda da zahin kai kas su zo su tone kabarin ko. Bayan ya tafi, yamma ta yi, aka sake kawo wani. Haka aka ci gaba, haka aka ci gaba, haka aka ci gaba, har lokacin da ƙasa ta zo ta zan daula ta musulunci. Yanzu in za ka je ƙasar Istanbul, babban hidikwatan ƙasan, gate ɗin shiga welcome to, hannun hagu za ka ga an gyara wurin, an yi decoration ɗin shi. Sojojin da ke gadin wurin sun yi soja 10, kuma duty ake yi da safe masu gadi daban, da rana masu gadi daban. Kabarin Abu Ayuba kenan, wanda ya yi gadin manzon Allah wani yanki na dare. Manzon Allah ya nemi Allah ya gadin ka duniya, Allah ya gadin ka lahira.
Tun lokacin ake ana gadin shi shekara 1400 aƙalla da 27 yanzu. Babu wani lokaci da aka yanke ba tare da ana gadin kabarin Abu Ayyuba ba, don ya yi gadin manzon Allah wani yanki na dare. Kaga wahimayatihi kenan sallallahu alaihi wasallam. Idan muka koma Uhudu, mun ga abin da sahabban manzon Allah suka yi lokacin da kafirai ke halbo takobi, a suke halbo kibiya, ga masu tara gaba, kibiyan ta zo ta kafe ga kirjinsu amma kada ta taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan su ne suka taimaki manzon Allah. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Gashi yanzu tarihi ne musu adalci yana faɗan abin da suka yi. Kuma kada mu manta gehe ɗaya akwai waɗanda suka ce annabin nan shi waye? Yatimi Abi Talib. Sai suka kalle shi a matsayin yatim Abi Talibin, ba su kalle shi a matsayin Rasulullahi ba. Saboda haka bai da girma a wurinsu, bai da mutunci a wurinsu, bai da kima a idanunsu. Suka faɗi abin da suka faɗa. Su ma tarihi ya yi musu adalci yana karanta muna suwaye. In ka ji ana kazibatin khati'a falida unadiya sanada uzabaniya kalla la tuɗi fasjudu wa qatarib, in ka duba sai ka ga da wane da wane ne. Wala tudi kullu hallafin mahin hammadin masha'in binamin manna'in lil khairin mu'tadin afim utillin ba'da zalika, sai ka ga in ka duba su wane ne. To su ne waɗanda suka kira manzon Allah da wasu sunaye, su ko waɗannan su ne waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya rage mai saurari mutum ya dubi ina ya kamata ya aza kafan shi, Allah ya kiyaye mu. To sun yi ƙoƙari matuƙa wa ikhmadi, kuma sun yi wa manzon Allah hidima ba kaɗan ba. Wa raf'i manazilil islam manaril islam, kuma sun ɗaga tutotin musulunci wa ila'ihi tare da bayyana shi. Wa hafazahum, ai kuma suka kiyaye alquran alladhi kana yanzilu nujuman nujuman, wanda ya kasance yana sauka lokaci lokaci. Fa ahallahumullahu li hibzihi, Allah ya cancantar da su ya ba su dama ta hanyar kiyaye Qur'ani suka haddace shi. Hatta lam yadi minhu shay harfin wahid, har sai da ya zan harafi ko ɗaya ba a rasa ba a cikin Qur'ani. Waɗannan mutane suka yi ƙoƙari suka zo mana da shi. Wa jama'uhu, suka hahaɗa Qur'ani. Bayan sun hahaɗa Qur'anin nan a wayar ruhu, kuma suka sauƙaƙe karanta Ƙur'ani liman ba'aduhum, ga waɗanda za su zo bayan su. Fatahful bilad, sa'annan waɗannan mutanen suka zagaye garuruwa wal aqalimi da yanki yanki lil muslimina. Wa mahadu lahum, suka yi ƙoƙari suka shinhiɗa musu wannan addini. Wa hafizu ahadith nabihim, suka kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sudurihim, a cikin kirazansu. Wa azbatuha, suka tabbatar da hadisan nan alama yanbaghi, bisa ga yanda ya kamata, min adamin lahani, ba ta hanyar dolge ba, ba su bata ba, wal galadi, ko kuma kuskure wajen ciratowa, wasu hawi, ko a ce an manta da wani abu, wal gaflati, ko rafkana. Yadda suka ɗauko haka suka ba da amana ilmiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun maƙala, sannan malam ya ci gaba da bayani ba'ada, bayan hadal kalam. Falama amma bau, lokacin da wayannan mutanen masu albarka suka shuɗe, lisabilihim tahirina, sun je akan tafarkin da suka rayu suna tsalkakakku, a qabahum tabi'una, tabi'ai suka biyo sahabbai lahum radiyallahu anhum. Faja'alu, su ma suka haɗu gama kana min al ahadisi muftariqan. To fajama'u ne kenan, suka tattara ma kana, abin da ya kasance muftariqan, rarrabe, min al ahadis. Lallai fajama'u ne. Wa baqiya ahaduhum, ɗaya daga cikin tabi'ai ya kasance yarhalu, yakan hau abin hawa, fi ɗalabil hadisi, a zuwa neman ilimin hadisi ko ruwaya hadisi, alwahidi, ɗaya, fil mas'alati alwahidati, a cikin matsala ɗaya, shaharan wa shaharaini. Mutum ya ɗauki abincin shi da guzuri, ya ɗauki guzurin dabban shi, ya yi tahiyar wata ɗaya, wata 2 don ya ji hadisi ɗaya. Wa babaɗu amra shari'ati, bayan sun samu hadisai sannan sun kai babɗi na abin da ya shahi shari'a, shine an fadaribal mas'alati bil mas'alati wa takhrujul hukuma min bainihima. A ɗauko wannan matsala da wannan a buga a fito da hukunci tsakiya, sai ya zan an yi taƙasidi kenan, ba a yi guluwi ba, ba a yi ihimali ba. To haka suka yi wajen tabbatar da sun yi istinbadi na abin da ya shahi hukunce-hukunce waɗanda suka shahi shari'a, suka zo da shi. Wata laƙal a hakama, Sa'annan suka jefo mana hukunce hukunce, wa tafsira ko kuwa talaqau, suka karɓi al ahkama, hukunce hukunce, wa tafsira, da wa'annan tafsirai, min ahwafi sahabati, wa'anda sun karɓo su ne ga bakin sahabban manzon Allah ridwanullahi alaihi, misli Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Sun jiyo hadisai, sun jiyo ilimi daga bakin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wani Abbasin da kuma Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma. Wannan kawo Sayyidina Aliyu da kawo Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin a matsayin misali, wannan yana nuna maziya. Shi ko min babil maziyati la taqtadil afdaliyati. Babi na maziya bai hukunta in Allah ya keɓance ka da wata baiwa ka hiwa ne. Amma wannan baiwar, Shehu Usmanu, Allah ya saka mishi da alkhairi, da waɗanda suka cirato sun yi abin da lokacinmu ba a iyawa. Don yanzu nan ka ɗauko littahi ka rubuta ka faɗi falalar Sayyidina Ali, to rana ba ta faɗuwa sai wani ɗan gore ba ya ce ɗan shi'a kake. Kuma abin da addaban mamaki, wani bala'i, ƙasan nan mun shiga gararan ba, sai dai mu yi ta roƙon Allah ya ceto mu. Za ka ji mutum ya gaya ma ɗan shi'a kafiri ne, bai son Sayyidina Abubakar, bai son Sayyidina Usmanu, bai son Sayyidina Umar, bai son kaza. Duk ka ƙare gamsuwa da wannan maganar kaf, ka nemi inda za ka ƙaryata wannan maganar ka rasa, sai ka ce gaskiya ne. Wallahi malam, akwai wanda ya ba mu wani abu cewa ba ka taɓa ganin shi'i ya sa ma ɗan shi suna Abbakar ko Umaru. To min babin mudarat, sai na zauna da wani kuma mai wannan aƙida muka tattauna, sai dariya ya ce haka ne, ni wallahi ban iya samu ɗana suna Umar, itikadin mu ne. Amma wanda ya gaya maka ba ni sawa, ka tambayi gidan shi, in aka samu Hassan da Husaini ko Ali, wallahi ina ba shi 100,000. Kaga al'umma ta shiga bala'i. Ya ce duk wanda ka je ya ce mu yan shi'a ba ma sa Umar, ba ma sa Abbakar, to in aka haihuwa mai tagwaye bai sa musu Hassan da Husaini, zai canza sunan. Wallahi malam, kuma in ka bi sai ka ga haka abun yake. To sai ka rasa gane wani bala'i muke ciki. Don yanzu wannan littahi da littahi ne wanda ya zan al-mu'afir na daidai lokacinmu, wani ya kawo Sayyidina Ali, ya kawo Abdullahi ibn Abbas, bai kira sunan sahaba ba, wallahi za a ce littafin yan shi'a ne, ka a karanta shi. To wannan adalcin ilimi kenan, kowanne mutum ka aje shi a matsayin da shari'a ta ɗora mishi. Sayyidina Ali ibn Abi Talibin ɗin nan shine manzo Allah yake ce ma ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ni in aka ce ilimi, to gaba ɗai ilimin ni ne birni, amma in za ku shiga ku bi ta ƙofar Sayyidina Ali. Sannan shi ya dubi Abdullahi ibn Abbas ya ce kai ɗinna anta fihru hadhihi ummati. Fihruha, akarmakallah, wani abu ne wanda da Hausa kusan bai da ma'ana, ba za ka ce shehi ba. Duk sunan da za ka bashi da Hausa, ban san yadda zan kama abin ba, tun da kalmar shehin ma ai ina ga ba Hausa ba ce ko. Fihir dai kamar shine marji'i. Ya muke kiran marji'i? Kamar mu ɗauke shi a matsayin madogara ga addini, wanda duk ke neman fassara wata matsala in ya same ka ya samu. Kuma yana cikin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su a cikin burdan shi mai albarka, ya roƙa musu Allah, ya ce Allah ina roƙonka ka sanar da waɗannan mutanen fassarar Ƙur'ani. Bakin ƙofa, wannan dandamalin na bakin ƙofa, ya ce amin. To kenan idan ana son a nemi ilimi yanda yake, sai an haɗo da waɗannan mutanen. Wannan yana daga cikin maziya da bai wanda Allah ya musu. To tabi'ai sun karɓi ilimi ta bakin su. Wa kana Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah shi yarda da shi, ya kasance ya kulu yana cewa saluni ma dumtu baina afhirukum, ku zo ku tambaye ni matuƙar ina zaune cikin ku. Wa inni a'rifu bi adhiqati samai mimma ana arifun bi adhiqati al-ardi. Wallahi ku sani duk abin da kuka sani ilimi ne a cikin sasannin sama.
Wallahi na hi ƙwarewa da sanin shi in za ku tambaye ni bisa ga abin da na sani a sasannin ƙasa. Duk abin da a ilimi a sama, wallahi in kuka tambaye ni na san shi fiye da yadda ni san na ƙasa. Wa'annan abubuwan idan aka samu mutanen da suka yi karatu ba su da salida, saboda akwai karatu, akwai fahimta, akwai salida, akwai badiha, kuma duk ƙarƙashin karatu suke. Wanda Shehu Usmanu ya faɗa a farkon wannan littafi na Ihya Sunnati cewa komi fahimtar malami idan bai da salika ilmiya to ba za a yi koyi da shi ba, idan bai da mauhiba fikiriya ba za a yi koyi da shi ba, amma za a karɓi karatu wurin shi. To yanzu sai da na Ali ne ke cewa ku tambaye ni matuƙa ina raye, abinda duk kuke gani a sasannin sama na ilimi wallahi na hi ƙwarewa a sanin shi bisa ga na ƙasa. To ya za ka yi da wannan? Ya za ka yi da wannan? Wa qala alaihi salatu wassalam fi ibn Abbasin, ko manzon Allah ya faɗa cikin haƙƙin Abdullahi ibn Abbasin ya ce turjumanil Qur'ani, ya ce Abdullahi ibn Abbasin turjumanil Qur'ani ne. Wannan mutumin ya san fassarar Qur'ani, ma'anar Qur'ani ya sani. La ilaha illallah. Shahidal haqqu alaihi bi annahu alima ma'anar Qur'an. Ashari sallallahu alaihi wasallam shi ke tabbatar mawa ne ka san Qur'ani. Akramakallahu, ya ilimin wannan mutumin yake? Mai abin ne ya ce ka sani. Akramakallahu, ka sani. Gane wannan yana da wahala. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Wata rana lokacin da Turawa za su harba makaminsu na kumbu Apollo, suka tattara malamai sai suka ce musu kada ku kuskura ku halba kumbu Apollo, ku je ku karanta suratul jin, ku ji abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Aljannu ma masu sata ji idan suka je sama, yanzu akan sa mala'iki ya harbo su da yula su faɗo su kaririye su halaka. Tun an aiko manzon Allah ba wanda ya isa ya je sama. Kada ku gwada wannan izgilin, kada ku gwada wannan izgilin. A je a faɗi wajen wannan, a faɗi wajen wannan, a faɗi wajen wannan. Kaddara ta ja su suka je suka samu Shehul Islam Shehu Ibrahim lokacin yana raye, ya ce ku halba abinku in za ku iya. Mu halba, ya ce ku halba. Suka halba, suka je suka yi kwanukan da suka yi suka dawo. Aka zo aka yi baje kolin abin da aka yi, suka ce to abin da ya ba su tsoro dai sun je inda suka son su je, amma abin da ke faruwa sun so su tsallaka wani wuri ruwa ya hana. Shehu ya ce wallahi babu ruwa sama. Ya ce da akwai shi wallahi da mun san shi a Ƙur'ani, babu. Ya ce abin da akwai, akwai baharu nurin, ina zaton wurin kun kaje. Sai suka ce waye ya wannan wurin yake? Suka ce to ai shi ya ce baharu nur din yana wurin da lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah da ya zo daidai wurin, shi ma manzon Allah ru'uba ta so ta kama shi, sai ya tsaya. Aka ce wa juzzabihi fi nuri min ba'di ma waqaf, kamar yadda mai wutur ne ya zo da shi, ku wuto da shi a cikin wannan hasken na Allah, haske ne na annuri wanda Allah ya halitta, ba'da ma waqaf. Sai suka wuce. Yana tsallaka wannan wurin sai aka ga wani mutum kamar halitta sai da na Abubakar wanda Allah ya tanada don natsarwa ga manzon Allah. Sai ce Abubakar, ka riga ne wannan wurin? Ya ce ya Rasulullah, ya ce ai asabilu sabilukum ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ci gaba da tafiya. Ya ce to ina zaton wannan wurin ne kuka tafi, saboda haka ba ku iya tsallaka wannan wurin. In dai manzon Allah zai tsaya sai an ce mala'ika ya wuce da shi, to ba wanda ya isa. Yanzu haka wannan kumbu Apollo na farkon yana nan a cikin ɗakin Shehu a yanzu haka, wanda aka fara halbawa. Sai malamai suka buɗe ƙofa ta ne ta challenging, ya za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka ce? Ya ce a'a, Abinda Allah ya ce a Qur'ani: ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Allah ya bada dama da mutane da aljannu, duk wanda zai iya, in dai sama, sasannin sama, in sasannin ƙasa, in yana iya nema ma kanshi mafita inda zai bi ya je, ya je. Allah ya bada umarni. Allah ya ce amma la tanfuzun illa bi sultanin, ba mai iya zuwa sama ko ƙasa sai da ilimi. Ya ce wannan abin da suka shirya ilimi ne, ilimi ba abin da ke iya tare shi, duk inda ake so a je duniya ilimi zai kai ka. Wala mala an ɗauki kumbun da aka fassara sunan da suka sami shi da Faransai, sunan abin al'ilmu as-sultan, ma'anan sunan wannan abin kenan, ba ma tafiyan ba, sunan abin da aka tanada sultan ne sunan shi. To dama an ce ba ku iya zuwa sai da sultan, to suna da sultan, sannan su ɗin suna da nasu na tare da su. To kenan irin wa'annan gami ba in ba irin Shehu Usmanu ba a iya kawo su ma, saboda za ka ɗauko matsala ka ce ka aje ta, kana tsoron ka wani hice anya wancan bai ridda ba. Don yanzu cikin wannan ɗan ƙaramin bayanin, Sayyidina Ali ne na cewa ku tambaye ni ma dumtu baina ashurikum wa ana a'raf bi azqati samai mimma ana arifun bi azqati al-ardi. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. Faman laqiya misla haula'i, wanda ya haɗu da misalin irin waɗannan mutanen, kaifa yakunu ilmuhu, ya kake tunanin ilimin shi zai kasance? Wa kaifa yakunu haluhu, ya kake tunanin halin shi zai kasance? Wa allamahu wa amaluhu, ya kake tunanin ayyukan shi za su kasance? Fa hasala lil qur'ani nasibun wafirun aidan, sannan Allah ya taimake shi ya samu wani babban rabo cikakke daga Qur'anin Allah fi iqamati hadha dini, wajen tsaye da wannan addini, wa ru'yati, kuma tare da ganin man ra'a bi aini ra'asihi sahibi shari'a. Su tabi'ai fa sun ga wanda ya ga manzon Allah da idanun shi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Falizalika, saboda haka, kanu sai sun ka kasance hairan, su ne mahi alhairi min alladhina ba'duhum, da waɗanda za su zo bayan su. Wannan hairiyan su suka same ta. Sun ma'aqabahum tabi'una lahum, su ma tabi'ai sai tabi'u tabi'ina suka biyo bayan su. Wa hum tabi'u tabi'ina radiyallahu anhum, wa fihim hadasal fuqaha, daga cikin su ne aka samu bayyanan masana fiqihu al-muqalladun al-marju' ilaihim fin nawazil, waɗanda ake komawa a duba hukuncin da suka rubuta a cikin abubuwan da suka shahi mu'amalar rayuwa, ba mu fassara shi a cikin musibu ba. Alkashifuna, waɗanda su ne an masu kai matuƙa ga bayyanawa, in ka karanta ka gane su, yaye lil kurub, ga damuwan bakan cikin da ke damuwan mutane. Fa wajadul qur'ana, sa'annan waɗannan mutanen